A yau Laraba 15 ga watan Oktobar na shekarar ta 2025 ne dai aka fara komawa makarantun boko a fuskar ƙasa baki ɗaya, inda ɗalibai da malamai suka koma azuzuwa. Wannan dawowar ta gudana cikin kwanciyar hankali da kulawar hukumomi a sassai daban-daban na ƙasar. A gundumar Taketa, shugabannin gargajiya da na bariki sun kai ziyara a makarantun boko domin ganewa idonsu yadda komawar makarantar ke gudana. Cikin waɗanda suka halarci akwai shugaban gundumar ta Taketa Abdullahi Isiyako da magajin garin na Allah Abubakar da kuma mai martaba sarkin na Garagumsa Mayana Ahmadu Rufa'i da kuma halartar iyayen ɗalibai. An yi jawabai a gaban malaman maza da mata, an kuma yaba da ƙoƙarin da suka yi a shekarar da ta gabata. Ga dai jawaban da suka gudana.
Tout juste, nous sommes là aujourd'hui.
Muna nan a yau da fari dai domin mu kasance tare da ku, kuma mun yi muku fatan alkhairi, fatan samun shekara mai ɗauke da nasarar ci gaba. Abin da nake roƙo malamai maza da mata shine su gudanar da aiki yadda ya kamata. Tun da bara mun samu kyakkyawan sakamako, saboda haka abin da nake so daga gare ku a wannan shekara shine ku ninka wannan ƙoƙari da sakamakon. Bayan haka na saurari ƙorafe-ƙorafenku da kyau, insha Allahu za a isar da su ga waɗanda ya kamata su ɗauki mataki a kansu. Na gode sosai da kasancewarku a nan don ƙaddamar da komawa makaranta ta shekarar 2025-2026. Na gode.
2025-2026. Merci.
Les enseignants, enseignantes ici réunis.
Malamai maza da mata, assalamu alaikum.
Bonjour.
Wannan dama ce gare mu domin zuwa mu ga da idonmu yadda ake komawa makaranta na shekarar 2025-2026 a wannan makaranta Ecole Centre. Mun zo ne mu da shugabannin wannan gunduma domin tabbatar yadda komawar makaranta ke gudana. A hakikanin malamai maza da mata duk suna nan cikin shiri, babu abin da za a iya cewa gwamnati kuwa ta samar da dukkanin abin da ake buƙata domin karatun yara ya kasance cikin yanayi mai kyau. Saboda haka muna yaba wa ƙoƙarin da gwamnati ke yi, musamman a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tiani da Firayim Minister Ali Lamine Zeine, waɗanda suke ƙoƙari babu ƙaƙƙautawa wajen ganin cewa makarantu sun tafi yadda ya kamata. Muna godiya da ƙoƙarin da malamai, muna roƙon ku baiwa ɗalibai ilimi da ya kamata. Wannan shine burinmu mafi girma. A nan gundumar Taketa ba za a iya zargin ku da rashin ƙoƙari ba, domin da kanmu mun gani kuma na ba ku ƙoƙari wajen koyarwa da ɗalibai abin da ya dace. Ga ɗalibai kuma muna roƙon ku ku bi malamanku, yana da muhimmanci. Ba za a samu ci gaba ba idan babu ɗabi'a mai kyau da biyayya. Ku saurari malamai da kyau, ku yi biyayya duk abin da suka koya muku gaskiya, kuma ku ne za ku amfana da shi a nan gaba. Na gode sosai.
Je vous remercie.
Da farko muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna muna wannan rana ta 15 ga watan Oktoba da magabata suka ayyana ta, ita ce rana ta shiga makarantun ne na bana. Kenan muna ƙara godiya ga dukkan mushina da muka tarda da ɗalibansu da manyansu. Allah ya saka da alheri. Kenan wannan yake nuna mu lalle bana an shirya ma abin, tunda wata shekara zai ga an zo babu mushina, babu ɗaliban. Yanzu kuma alhamdulillahi mun tarar yaran kuma mun tarar mushinan kuma ga uwayen yara. Kenan nan zan yi amfani da wannan dama mu isar da godiyarmu ga su mushina bisa irin ƙoƙarin da suke yi na ko da yaushe bisa kansu a samu a ga yaran nan sun samu ilimi mai amfani wanda zai amfane su, ya amfani ƙasa, ya amfane mu kanmu. Kenan muna fata Allah sa a yi karatu lafiya kuma Allah sa a ƙare lafiya.